Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kisar kashi na 23. Har Amar zai share wayar ya tafi ɗakinsa, sai kuma ya ɗan wayar ya nufi ɗakin Mufida. Yana zuwa ya tarar har ta yi bacci ta dunƙule a guri ɗaya, ko kayan jikinta bata canza ba. Da alama dai baccin ba shiri ya ɗauke ta. Fuskar ta duk hawaye, sai ajiyar zuciya take yi. Dan girgiza kai Ammar ya yi, zauna gefen gadon, ya ɗago ta ya cire mata hijabin jikinta. A wasu lokutan Mufida na da nauyin bacci sosai, don haka ya rage mata kayan jikinta da ta kwanta da su. Ya kura mata ido ta ɗan rami sosai, amma tabarkalla tana da kyau daidai gwargwado. Musamman idan tana bacci sai ya ga ƙuruciyarta ta ƙara fitowa. Iya goshinta ya ɗau zafi sosai yayin da sauran jikinta ya sanyi saboda kuka. Amar ya daɗe yana kallon ta yana jin wani abu na masa yawo a jikinsa ba tare da ya tabbatar da me hakan ke nufi ba. A hankali ya janyo filo ya kwantar da ita akai yana ci gaba da kallon fuskarta. Sosai yake jin tausayinta, bai kamata ya ci gaba da yi mata faɗa anyhow ba. Hakan yana sa ta a cikin damuwa sosai. Gefe guda wayar Mufida na ci gaba da vibrating. Har ya miƙe zai bar ɗakin ya ga vibration ɗin wayar zai iya tashin ta, don haka ya dawo ya sunkuya ɗau wayar. Baƙuwar namba ce babu suna, ya danna alamar amsawa ya kai kunnensa zai yi magana. Shiru ya yana sauraron abin da mai wayar yake faɗa. Kunnuwa Amar ba za su iya jure jin abin da wannan la'anannen da bai san darajar aure yake faɗa ba. Idan kunnuwansa ba ƙarya suke jiye masa ba, to tabbas kalaman soyayya ne wanda ya kira ta yake faɗa. Tun ɗazu nake kiran ki saboda in ji daddaɗar muryarki ko daga zagi na ki in samu in yi bacci cikin kwanciyar hankali, amma kin ki daga wayata. Ki ce wani abu mana, ki ce wani abu mana Mufida. Shikenan, tunda ba za ki magana ba. Daga wayar da kika yi ma ya tabbatar min kina lafiya. Ina son ki fiye da yadda wannan mijin naki mai girman kai da baki da baki da tabbacin yana son ki. A hankali Amar ya ajiye wayar, zuciyarsa tana wani irin bugu da ƙarfin gaske, tamkar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Gashin jikinsa duk ya mimmiƙe saboda ɓacin rai, ya kalli inda Mufida take kwance tana bacci. Sai faman sauke ajiyar zuciya take, she is looking so innocent. Da ƙyar Amar ya ja ƙafarsa ya bar ɗakin yana ci gaba da jin yadda zuciyarsa take bugawa. Ɗakin sai ya koma ya samu gefen gado ya zauna ya dafe kansa da yake jin tamkar ba nasa ba. Yanzu duk ikirarin soyayyar da Mufida take masa ƙarya take? Za ta iya cin amanarsa ta yi soyayya da wani a waje da aurensa a kanta? Lalle mata ba abin yarda ba ne. Yana wannan tunanin message ya shigo wayarsa. Ka sa ido akan matarka, tana aikata rashin gaskiya a bayan idonka. Wannan shine ire-iren saƙon da ake yawan turo masa. To amma waye wannan yake turo masa saƙon? Ya aka yi mai turo saƙon ya samu lambarsa har ya san matarsa tana aikata rashin gaskiya a bayan idonsa? Good. Yadda Amar ya ga dare haka ya ga rana, bacci ya ƙaurace wa idanunsa. Ƙarfe 2:30 na dare sai mace kwance tana bacci yayin da gefenta Jabir ke kwance yana chatting. A hankali ta buɗe ido tana kallon sa ba tare da ya san tana kallon sa ba. Voice message ɗin da aka turo masa ya buɗe yana saurara. Amma muryar mace ne ya fara tashi. My Jabir, I can't wait to see you as my husband. Na ƙagu lokaci yayi, ni kaɗai na san me nake ji a kanka. Amma ni matsala ta ɗaya, gaskiya bana son zama da kishiya. Ba zan iya sharing ɗinka da wata 'yar talakawa ba. Daddy zai baka gida ya canza maka mota, wataƙila ma har muƙami ya maka a cikin kamfanoninsa. Amma gaskiya ni batun zama da wata ne akwai damuwa. Jabir ya ƙasa da muryarsa ya ce, "My love, kar ki ji komai, ni kaina na ƙago in mallake ki, dan babu wani farin ciki da nake tsinta a auren nan. Matata babu abin da ta iya, ni ban san wani irin tsautsayi ya kai ni na aure ta ba. Bayan ga irin ki, yanzu dai so nake ta haihu tukunna, kar a ce na sake ta da ciki. Amma da zarar ta haihu zan san abin yi." Ba shiri sai mata ji abin da yake cikin ta yi wata irin juyawa saboda maganganun da Jabir yake yi. A hankali ta miƙe zaune saboda nauyin cikin da ke jikinta. Jabir yana kallon ta. Haka ta dinga bango da ƙyar ta shiga ban ɗaki. Tana shiga ta durƙushe ta dinga zubar da hawaye tana tuna yadda ta ƙaunaci Jabir lokacin take hasashen ta yi dacen miji. Take tunanin duk cikin manemanta Jabir ne zai riƙe ta ya kula da maraicinta. Sai gashi Jabir ɗin nata ya sauya komai ya dagule mata. Babu wanda za ta kai wa kukanta sai Allah. Ba uwa ba uba, a hannun ƙanin mahaifinta ta girma, cike da tsangwama da bautarwa. Ba su da burin da ya wuce su ga ta wulaƙanta, don haka batun ta kai kokenta gidansu bai taso ba. Tare da a ban ɗaki tana kuka sannan ta fito. Yanzu ma a durƙushe ta dawo ta sa hannu ta ɗau filo ta kwanta a ƙasa. Jabir yana kallon ta amma bai ce mata uffan ba. Ya ci gaba da chatting ɗinsa. Bacci ya kaurace wa idanun Saima har ƙarfe 3 na dare sannan Jabir ya kwanta. Har ƙarfe 3 na dare sannan Jabir ya kwanta. A hankali ta kuma jan jikinta zuwa ban ɗaki ta alwala ta koma ɗaya ɗakin ta shimfiɗa sallaya. Nafila ce ta idar ta ɗaga hannunta za ta yi addu'a amma ta kasa sai kuka mai taɓa zuciya da ta dinga yi. Babban abin da ya ba wa da mamaki bai wuce yadda tun asuba da Amar ya fita sallah bai ƙara dawowa ba, kuma bai fita da babur ɗinsa ba. Har ƙarfe 11 na safe babu shi babu alamarsa. Wayar ta ɗauka ta kira shi amma sam ya ƙi ɗagawa, da ƙarshe ma ya kashe wayarsa ta daina shiga.
Addu'a Mufida ta dinga yi na fatan Allah ya sa yana lafiya don bai taɓa yin hakan ba. Mufida ko karyawa ta kasa yi don damuwar da take fama da ita kwanan nan. Da yawan kukan da take yi yasa take fama da ciwon kai don sam ko abincin ba ta iya ci. Wasa-wasa har azahar babu Ammar, babu ɗuriyarsa. Da ƙyar ta dafa ti ta sha kaɗan ta ajiye, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Maman Nur ta saka mijinta a gaba. Wani da ka je ka samu wannan mai napep ɗin game da abin da matarsa ta zo ta yi min, me ya ce maka? Baka yi min bayanin komai ba fa. Baban Nur ya ce, to me zan ce miki, labarin ba mai daɗi ba ne. Dan na ga alamar baya son laifinta. Ce min yayi wai ba yadda za ta tayar da faɗa idan ba wani abin aka yi mata ba. Shi matarsa ba fitinanniya ba ce. Kan bala'i, haka ma ya ce? To kai me ka ce masa? Me kuwa zan ce masa? Na ce masa dai ya ja mata kunne. Amma wallahi ka fiye abin haushi. Wato kai ne baka kishi na ko? Maimakon ka yi masa rashin mutunci ka nuna masa ɓacin ranka akan abin da ta yi, kawai sai ka ce ya ja mata kunne. Bai da ta yi laifi ba, ta ina zai ja mata kunne? Tunda kai ba za ka iya ba, ni zan yi. Wallahi sai fitowa da rana ya gagar yarinyar nan da ni take zancen. Zan sauke mata wannan girman kan nata. Akan me zaki hana ta fitowa da rana? Ke kika ajiye ta? Kaga, ba ruwanka dan Allah, ka sa ido kawai. Za ta gane ba ta da wayo, zan koya mata hankali yadda gaba in an ce idan ta gani ta yi min rashin mutunci sai ta gudu da kafarta. Mufida ta tsorata sosai da rashin dawowar Ammar gida. Ga har magariba ta yi amma babu shi, babu alamarsa. Waya ta ɗauka tana ƙoƙarin kiran Umma Ammar ta sanar mata abin da yake faruwa, amma wayar ta ƙi shiga. Shiru ta ta fara tunanin ko wani abin ne ya same shi. Alamar buɗe gate ta ji, dama idan ya dawo yana da ki yake sakawa ya buɗe kawai. Da sauri ta tashi ta fito tsakar gida, Ammar ne ya shigo, fuskar nan tasa tamkar kumurci, babu alamar afuwa. Tana ganin yanayinsa gabanta ya faɗi, amma ta dake ta ce, "Lafiya ko yaya Ammar? Daga tafiya sallar asuba na neme ka na rasa, hankali na fa ya tashi sosai." Wani mugun kallo ya mata da sai da 'ya'yan cikinta suka juya. Ya wuce ta ya shige falo, da ya shiga ɗin ma bai tsaya a falon ba, ɗakin sai wuce kai tsaye. Bata karaya ba, ta bi bayansa duk da irin mugun kallon da ya yi mata. "Mijina, dan Allah ka gaya min ina ka tafi haka? Get out from here." Yi mata wata irin tsawa da ta razana ta matuƙa. "Yaya Ammar, daga tambaya sai ka min tsawa haka? Ki fita tun ban tattaka ki a gurin nan ba. Ki fitar min daga ɗaki na ce." Gaba ɗaya jikinta rawa yake, ga yunwa ta wuni ba ta ci abinci ba, ga ɓacin rai, ga wannan masifar da Ammar yake ta da ba ta san dalilin ta ba. Wani irin jiri ne yake nema ya kare ita ƙasa, don haka ta dafe kanta ta fita. Gaba ɗaya hawayen ma ya ƙi zubowa, sai zafi da ƙirjinta yake. Ba taɓa tsammanin halin da Ammar ya kai haka ba, ba taɓa tunanin zafin zuciyarsa ya kai haka ba. Shikenan laifi wanda ta san ta yi da wanda bata sani ba sai ya ɗora mata ya ta faɗa, ko a ɓata masa rai a waje ya zo ita ya sauke mata. Abin ya fara damanta. Sosai sama take da na sanin Jabir a rayuwarta, gaba ɗaya ta ji aure ya fita daga ranta. Ta ɗauki shawarar Mufida, idan Jabir yana mata rashin mutunci ƙyale shi take, ba ta tanka masa. Tsanar da ta yi wa Jabir a yanzu har ta kai ga ta ji ba ta ƙaunar cikin da ke jikinta. Don haka ta ƙudurce a zuciyarta ranar da ta haihu za ta karɓi takardar sakinta daga hannun Jabir tun kafin ya ci zarafinta ya kore ta akan 'yar masu kuɗin da yake hari. Yake ganin za su ɗauke masa talauci idan ya auri 'yarsu, sannan ta ajiye masa abin da ta haifa, idan ya so kowa zai auro ta zo ta kula masa da ɗansa, amma ba za ta shayar da abin da ta haifa ba. Abin da Jabir yake mata yasa gaba ɗaya haushin maza take ji. Ta ƙudurce a ranta ba za ta ƙara yin wani auren a rayuwarta ba. Idan har Jabir da suka shafe shekaru suna soyayya zai mata haka bayan aure, to ba za ta sake aure ba, don babu sauran wani namiji mai imani da ya saura, duk haka halinsu yake. Mufida tana ta fama da damuwa, ta kasa gaya wa kowa don gani take hakan tamkar tona asirin aurenta ne, kuma ko da ta gaya wa iyayenta aka sasanta komai zai iya wucewa a wurinta, amma ba lallai ya wuce a wurin iyayenta ba. Tana kwance akan kujera ba ta jin daɗin komai aka kwankwasa ƙofa. Jiki ba ƙwari ta tashi ta je ta buɗe, tana buɗewa ta ga Anti Maryam ce, yayan Ammar. Murmushin dole Mufida ta ƙaƙalo ta yi wa Anti Maryam tare da yi mata maraba. Suka gaisa, Maryam ta ce, "Kin ganni unguwa na je na dawo, na ga na biyo ta layin unguwarku, na ce bari in zo mu gaisa. Ai kuwa na ji daɗi Anti Maryam, dama baya nan, duk kaɗaici ya dame ni, bari in dafa miki abinci." "A'a Mufida, ba sai kin wahalar da kanki ba. Kin gani sai da na cika ciki na na fito." Na saka shiga hira da Mufida, amma Anti Maryam ta karanto damuwa ɓoye a bayan murmushin da Mufida take yi. Ta ɗan dube ta tace, "Mufida, ba ki da lafiya ne?" "A'a Anti Maryam, lafiya ta ƙalau, amma na ga kin yi wannan ramar haka, ko dai wani abin yana damun ki ne?" Wani murmushin dole Mufida ta kuma yi ta ce, "Ba abin da yake damuna fa. Ke kika ga na rami, amma komai lafiya." Tana magana ne yayin da ƙasan zuciyarta ta ji take kamar ta fashe da kuka. "Mufida, idan kin san akwai matsala ki gaya min. Idan wani abin yake miki ki faɗa min tun wuri a yi wa tufkar hanci. Na san halin Ammar sarai, ɗan uwana ne, amma zama da shi sai mai haƙurin gaske. Ki gaya min idan akwai matsala. Shiru Mufida ta yi, sannan ta ɗago ta kalli Anti Maryam ta ce, "Anti Maryam, gaskiyar kenan na gaya maki, ki yarda da ni." Ta yi magana tana ƙoƙarin mai da ƙwallon da ke ƙoƙarin zubo mata. Ganin Mufida ba ta da niyyar gaya mata abin da ke damunta ya sa ta ƙyale ta. Aka jima ta mata sallama ta tafi. Kusan gaba sosai Amar yake da Mufida ba tare da ta san laifin da ta yi masa ba. Ko haɗa hanya suka, idan ya mata tsawa sai ta yi da na sanin haɗuwar da suka yi. Gaba ɗaya ya zame mata tamkar wani dodo. Duk da jin kansa, amma yanayin yadda suke kasancewa tare, su ci abinci tare, yana yi ne da yake matuƙar sa ta nishaɗi. Amma ƙiri-ƙiri yanzu fargabar ganin sa ma take yi, balle su haɗa hanya. Gashi ita bata san laifin da ta yi masa ba. Duk wani abu da ya kama na ciyarwa bai fasa ba, amma ba za ta dafa ya ci ba, ko gaisuwa ba ta haɗa su. Sosai zaman da suke yi yake damanta, ya kamata a ce idan laifi ta yi masa ya gaya mata. Don haka ta yanke shawarar zuwa ta same shi ta ji laifin da ta yi take fuskantar wannan hukunci mai matuƙar tsauri. Ɗakinsa ta je ta same shi yana shiri zai fita. Ɗagowa ya kalle ta ya ɗauke kansa, jiki a sanye ta ce, "Yaya Amar, ka dubi zatin Allah ka gaya min laifin da na yi maka kake min wannan hukunci." Banza ya mata, ya ɗau wayar sai saka aljihu yana ƙoƙarin kewaye ta ya wuce. Tare shi ta kuma yi cikin kuka ta ce, "Yaya Ammar, zuciyata ba za ta iya ɗaukar wannan hukuncin ba, don Allah ka gaya min me na yi maka haka." A fusace ce, "Get out from my side. Ba na son wannan salon yaudarar taki. ‘Yar ƙanƙanuwar yarinya da ke amma kin iya yaudara." Zubewa ta yi akan gwiwoyinta ta ce, "Na ji, na yarda, amma don Allah ka yi haƙuri, duk da ban san laifin da na yi maka ba, amma ka yi haƙuri." Ture ta yi daga gabansa ya sa kai ya fice. Da gudu ta kuma bin sa falon tana riƙe rigarsa tana kuka. Fisgar rigarsa ya ce, "Kar ki ƙara riƙe min riga, munafuka mayaudariya. Sai da na yarda da ke zaki tozarta nake bani kunya. Ya Amar, me yayi zafi kake kira na da wannan miyagun maganganun? Wani laifi ne haka na aikata? A zaman mu da kai bana tunanin na aikata wani kuskure da na cancanci wannan kalmomin daga bakinka. Tambaya ta ma kike yi? Da aure na akan kike soyayya da wani a waje? Kin san zaki soyayya da wani? Dan me kika dage sai kin aure ni kike yaudara ta da cewar kina so na? Kin san me kuɗi kike burin aure? Me yasa kika aure ni kike min daɗin bakin cewar ni kike so ba abin hannuna ba? An kira ki a waya na ɗaga, wani ɗan iska yana faɗin yayi missing ɗinki. Na fita sallar asuba an tare ni an ce an ganki kirikiri da wani mai mota kina zance. Akan me zaki man haka? Har yanzu zuciyata ta kasa amincewa zaki man haka. Sakamakon kalaman yaudara da kike amfani da su a kaina. Na san da mace na aura mai hankali da ina ga duk hakan bata faru ba. Na yi nadamar aurenki da na yi." Shiru ta yi sai da ya gama ta ɗago idanunta da suka koma jazir ta kalli Amar ta ce, "Ba don sharrin soyayya ba, Amar, babu abin da zai sa in so ka in zauna da kai da wannan halin naka. Yayi Amar, ko a kotu alƙali yana bawa mai laifi damar kare kansa, ko da ko a gaban alƙalin mai laifi ya aikata laifin. Ba kai ya kamata ka yi da na sani ba, ni ya kamata in yi da na sanin yin aure. A iya zamana da kai, na gane abubuwan da mahaifiyata da ƴan uwana suke jiye min. Yayi Amar, ko dan darajar soyayyar da nake maka, ya kamata ka yi min adalci. Ban cancanci jin wannan kalaman daga bakinka ba. A zaman mu da kai a alkhairai na guda nawa ka yaba, amma yau akan kuskuren da baka da tabbas na aikata, ka hukunta ni da kalamai mafi muni. Kalaman da ba zan manta ba har in koma ga Allah. Shikenan, na gode sosai, sannan ba zan gajiya ba. Allah ya baka haƙuri. Idan ka sako daga fushin na yi maka bayanin abin da ya faru. A dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya." Tana gama maganar ta tafi ɗakinta tana shashshekar kuka mai tsima zuciya. Sai da Mufida ta yi wannan maganganun sannan Amar ya dawo hayyacinsa ya fara tunanin anya kalaman da ya amfani da su sun dace. Take kuma ya ji kamar bai kyauta ba, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, tabbas ya kamata ya bincika kafin ya yi mata hukunci. Haka ne ya ɗauki ɗin babur ɗinsa ya fice. Bayan fitarsa Mufida gaba ɗaya ji ta yi ta tsani zaman gidan. Gaba ɗaya ta rasa abin da yake mata daɗi ga zuciyarta da take ta faman bugawa da ƙarfi. Miƙewa ta yi ta sa hijabinta ta ɗau wayarta ta fice. Tafiya kawai take don wani matsanancin ciwon kai ne ke mugun damunta. Ga jiri da take ji, don haka kawai jefa ƙafarta take yi. Tana fita bakin titi ta tare mai NAPEP ta gaya masa unguwar da zai kai ta, ta faɗa ciki tana goge hawaye. Akan idon Sa'idu mai kayan miya hakan ta faru, don haka ya jinjina kai ya ce, "Yau akwai zazzafar jarida." Mai NAPEP ɗin da ya ɗauki Mufida kuwa tsoro ya fara ji kar ta mace masa a babur, don wata irin shakuwa take tana sauke numfashi da ƙyar. Sai da ya kai ta har ƙofar gidan yayan Amina, Mufida ta fito daga a daidaita sahu a wuya ya faskara, dan har ta fara fita daga hayyacinta da ƙyar take numfashi.
Kwankwasa gate ɗin Yaya Amina mai Napep ɗin yayi, aka yi sa'a Yaya Amina ce ta buɗe. Suka gaisa da mai Napep, sannan ya ce mata, "Dama waccan baiwar Allah na ɗauko, ta ce nan zan kawo ta, kuma gashi mun zo ta kasa fitowa kamar ba ta da lafiya." Ai kuwa Yaya Amina na leƙawa ta hango Mufida a cikin Napep ɗin, ta riƙe ƙirji. Da sauri Yaya Amina ta koma cikin gida ta ɗauko mayafi suka fito tare da mijinta. Mufida na ganin Yaya Amina ta sake fashewa da kuka, suka ɗauko ta daga adaidaita sahu zuwa cikin gidan. Mijin Yaya Amina ya sallami mai Napep.